Lokacin da wani yake son ya dunƙufar da wata darajanka, ya sa ka walakanta a duniya, ko ka kaskanta, ko ya rage maka kimanka a cikin al'umma, wallahi ka yi dogaro ga Allah. In ka dogara ga Allah bai isa ba, don ɗaukakan tana hannun Ubangiji ne, bai isa ya rusa maka ɗaukakan ka ba. Amma in ka dogara da kanka, wai za ka kare kanka ne, ka fito a gidan rediyo ko talabijin kana ƙoƙarin kare kanka, kana ta musu, to shikenan sai Allah ya dinga kaskantar da kai, sai ya barka da wayon ka ɗin da dabaran kan, kuma wallahi baka isa ka kare kanka ba. Sai ka dinga tottono wasu abubuwa, a ƙara tottono wasu matsalolin ka ma, maimakon da baka motsa ba wasu abubuwan ma asirin ka a rufe ba a gansu ba, ballantana a tono su. To dogaro ga Allah shine komai. Duk abin da kake nema ka nema wajen Ubangiji subhanahu wataala, shine mai ɗaukaka wanda ya ga dama kuma ya kaskantar da wanda ya ga dama. Amma Allah yana ɗaukaka ka ne idan ka riƙe addininka, kamar yadda manzo sama ya ce nahanu inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan alkur'ani in sun riko da shi, ya kaskantar da wasu kuma da sababinsa idan ba su riko da shi ba. In ka riko da addinin ka shikenan ka gama. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala shine mamallakin mulki, shi yake ba wa mulki wanda ya ga dama, yake cire mulki daga wanda ya ga dama. Duk wanda kaga ya samu matsayi Allah ne ya bashi, wanda ko aka cire shi Allah ne ya cire shi. Kana ya Allah kana ɗaukaka wanda ka ga daman ka ɗaukaka shi, kana ƙasƙantar da wanda ka ga daman ka ƙasƙantar da shi. Alkhairai gaba ɗaya suna hannunka ne, kai mai iko ne akan komai. Shikenan an gama. Arziki kake nema, ɗaukaka kake nema, ilimi kake nema, mutunci kake nema, alfurma kake, ko me ka nema wajen Allah ta'ala abun yana hannun Allah. In ko ka dogara da wani, wani shine zai maka, sai Allah ya barka da wancan, ko ba zai iya maka ba, ba abun da zai iya maka. Wannan ita ce sunna ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko musulman farkon sun dogara ga Allah ne suka samu izzan da suka samu. Shi yasa Imam Malik ya ce la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abun da yake gyara ƙarshen wannan al'umma sai abun da ya gyara na farkonta. Mu koma ga Allah, mu koma ga addinin mu, sai Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka mu.